Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'i ahlillah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan bigire mai mahimmanci wanda muna godewa Allah da ya ba mu damar samun kasancewa cikin ƙoshin lafiya a wannan Ramadana, kuma muke ƙoƙarin kawo muku saƙonni domin tafsirin Ramadana. A wannan shekara muna so lallai ku bibiye mu, domin muna so mu tattauna iya ruwa fidda kai. Ka san yaya za ka yi duk yanayin da kake ciki, duk sauyin da duniya ta zo da shi, duk iskar da ta kaɗo ta rayuwa, ka damu da yaya za ka yi ka taimaki kanka, ka fidda kanka, ka samu tsira a nan da gobe kiyama. Wannan abu shi yasa muka wa tafsirin take fidda kai, wato iya ruwa fidda kai. A waɗannan laccoci da za mu dinga yi ko tafsiri da za mu dinga yi, za mu dinga kawo muku bayan ayoyin Alƙur'ani da fassara su bisa tsarin da magabatanmu suka fassara da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu ɗauko tarihi tun daga kan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa sahabbansa, kai har ma mu fita mu shiga wata duniyar da ba ta musulmai ba, domin kawo muku misalai waɗanda za su nuna muku in daɗi kake ji, in mulki kake yi, in kana da dukiya, in wahala kake sa, in namiji ne kai, in babba ne, in yaro, in mace, kana da abin da za ka iya gudanarwa rayuwarka domin ta haɓaka. Sai mu ɗauko muku misali, bari in fara muku daga kan shi uban tafiyan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A rayuwarsa akwai abin da ya nuna maka mutum ya jajirce akan cimma burin da ya sa na rayuwa. Babu irin ƙalubalen da bai gani ba wanda ya sa har ya yi hijira ya bar garin da aka haife shi, ba don yana so ba, amma bai canja manufa ba. Ya tsaya akan manufan nan tashi ta tabbatar da adalci da gaskiya da daidaito da riƙon amana da haɓaka rayuwa. Wannan shine abin da muke so ka koya. Bari mu tsaya a nan, sai mu ɗauki a na gaba, mu ɗauki sahabinsa na farko, wato halifansa na farko, Abubakar ne Siddiq. Za ka sha mamakin yadda shi ma ya ɗora akan irin wannan.